Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
حسن يا ربي ظني، حسن ظني، حسن ظني.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ga wannan gajeren lokaci. A dakta, mun kasance muna magana akan wato abubuwa da mutane suke yi wanda su da kansu wato suke zamantowa sababi na wato jawa kansu matsalolin kiwon lafiyar, matsalolin haƙori. So ka kasance kana gaya mana wasu daga cikin waɗannan abubuwa.
Eh, kamar muke maganar abin nan, wannan ƙwayoyin halitta, bayan su kuma akwai irin abubuwan da mutane suke ci, kamar su irin su goro, suna taimakawa wajen dafar da haƙori da kuma
Wannan mabanta a gida za ka ga mutum ya ɗauki goro ya saka ya dama-dama da shi cikin baki, ka ga launin haƙori har ya ɗan canja haka.
Tabbas.
Ta inda mutum ya maka murmushi, wani ba za ka ɗan ji daɗin murmushin ba.
Tabbas akwai wannan, shi ma yana daga ciki.
To.
Sannan kuma akwai ma irin masu shan giya haka. Sannan kuma akwai irin kamar makilin haka, ya danganta da irin makilin da mutum yake amfani da shi. Kaga kamar irin wajen wannan white lesions da na ce maka, za ga wani shi canjin makilin zai samu.
Ikon Allah.
To in ya samu canjin makilin nan, akwai abin da ake ce masa cinnamon a cikin makilin din. To sai zai kawo masa wani farin abu a nan gefen kuncinsa, amma daga cikin baki.
Ikon Allah.
To wajen kuma to amma daga cikin bakin. Da irin wannan abubuwa da dama. Sannan kuma akwai irin kamar su cin cingam. Kaga kamar cin cingam, cin cingam yana da kyau. Muna ba da yake suna, muna ba da orientations haka akan yadda za a ci cin cingam.
Kuma ƙarfafa mutane
To amma kuma ta yaya za a ci cingam din?
To gaskiya.
Shi ne wani irin cingam za a ci?
Kuma wani irin cingam ma za a ci?
Sai ga mutum ya samu cingam, ko muka samu yarinya ta samu cingam tun safe tana taunarsa, tana tas tas har dare ko har yamma. Za a kuma da gefe ɗaya take ci, to wannan haƙorin da take taunar da shi duk ta goge shi, tana goge shi, wanda shi ma zai taimaka wajen yin rami a bakin, wanda shi ma zai kaiwa zuwa cavity.
Wato a samu wani ɗan kwari kenan a
Dan rami kenan, wani yau dan kwari kenan, wanda idan mutum ko da in ka ci abu mai zaƙi ko mai sanyi, idan da dan taba ko ka dan yi tauna, sai ga mutum yana kuka haka. Za ga yawanci abin ma da yake faruwa kenan ga yara, kamar yara masu yawan shan abin nan chocolate su kuma.
Da alawa da
Yawa, eh. To su kuma abin da ke faruwa, za ga asali shi wannan chocolate ɗin nan yana mammanewa a cikin wannan ramukan na haƙori, musamman su turame da haƙoran da na kusa da su.
Saboda kaga su suna da wato ɗan kwari a cikin su kenan.
Yawwa.
Ikon Allah.
Za ga to idan mutum ya samu wannan chocolate, to su kuma wannan ƙwayoyin halittar asali za su, Allah halicce su ne su dinga ci akan wannan rago abin da muka rage. Sai zo su dan ci, in suka metabolize ɗinsa, suka niƙa shi, Yawwa, eh, suka niƙe shi, za su fitar da sinadarin acid wanda ake ce masa lactic acid.
Niƙe shi kenan.
To shi lactic acid ɗin shine zai wanke wannan enamel ɗin, wannan ɗan farin abin da nake gaya maka, ko na gaya maka a baya, wanda nace shine ya fi kowanne ƙwari a jikin mutum, ya ma fi ƙashi. To amma kaga saboda ƙarfin acid ɗin nan zai wanke shi gaba ɗaya. In ya wanke shi, sai ga wajen ya fara yin baƙi, yana dafewa.
Ikon Allah.
To idan yana dafewa nan, to sai ya samu ya dinga yin rami haka. To wanda in ba zo ya je asibiti ya ɗauki measures haka na wuri-wuri ba, an kankare shi, Eh, an ɗan kankare shi haka nan, an gyara wajen ba, sai abin ya kai ya shiga ciki.
An yi ɗau matakai.
Sai ga mutum ya zo yaro ya ɗan haɗiyi abinci, zai ɗan haɗiyi abinci, wani ɗan faɗa ci, sai ga yaro ya fara kuka.
Sosai. Allah sarki.
Kaga wannan asali shi ake ce masa sannan dental caries ɗin, wanda yawancin mutane suna da shi.
Cin zuma kenan.
Cin zuma kenan.
To kai kenan mutane su yi ƙoƙari su guji wato kayan zaƙi da sauran waɗannan abubuwa.
Eh, in suka guji kayan zaƙin ma ba a ƙi ba, amma to
Su ɗan rage su kenan.
Ko da ba su rage ba, amma to a dinga kula da tsaftar bayan an ci.
haƙori Ok, wato kenan ko da ma kana ma rage kayan cin sigan, in dai wato abinci zai iya shiga bakinka ko baka kula da kiwon lafiyar haƙori, za a iya samun wannan matsaloli kenan.
Sosai ma kuwa.
To gaskiya da fatan masu kallon mu dai ana lura da wannan abubuwa. To dakta, kuma bayan mun yi bayani akan wato yadda wannan kiwon lafiya na haƙori yake da yadda za a yi shi da wasu daga cikin abubuwan da mutane suke kamar sigari, wa cin abu mai kala-kala, a cin abu a kayan zaƙi da sauransu. To ko za ka ɗan bamu wato bayani gama gari akan yadda ake kiwon lafiyar haƙori? Za ga mutum ma asuwaki ne da mutum, ko kuma yana da burushi ne da makilin yana amfani da shi.
Amma duk da haka, kamar yadda na yi bayani amma za ga wani duk da haka yana da wato wannan matsaloli. Shin ba mu iya amfani da wannan asuwaki da burushi ba ne? Shin ko kuma ya abin yake ne? Ko kuma kana ga cewa akwai yadda ya kamata a yi da su, amfani da su wanda mu ba ma yi?
To, za ka kamar yin wajen burushi da makilin ko kuma yin aswaki, akwai yadda ya kamata mutum ya yi.
Ikon
Za ga wani yana yi, yana yi yadda yana yi sosai, amma to ba yadda ya kamata ba. Ko maga mutum ya samu burushi mai wani taurin gaske, ya dage sai gurza yake, ya ware kwanjinsa na bara, sai darda yake, lalle shi sai ya fita.
To, wato mutane suna ganin Cewa to kenan kana nufin burushi mai ƙarfi in ka dinga goga wato ba hikima bane kenan?
Wanda kuma ba shine dabara ba. Gaskiya ba dabara bane ba, saboda shi ya sai ma sai dai kama ma illa. Illa kuwa da zai kama haka kamar wajen dada shi nan, saboda muna ganin tsoka ce da kuma jijiyoyi a wajen. In kana danna da ƙarfin nan, za ka iya gurje wannan ka ji wa kanka ciwo, wanda idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami zai iya abin nan ɗinka, zai takura maka kuma zai kai ka zuwa samun wasu matsaloli haka na daban.
Za ka ji
Sannan kuma in ka ci gaba da danna shin, kana wani danna tsakiya haƙurin, zai zuwa ya wanke wannan, ita wannan zubi na wannan enamel ɗin, zai iya goge shi.
Zubin haƙorin.
In ya goge a hankali a hankali zai goge shi, sai ga ka zo ka ma samun, ka ƙara samun rami wanda zai ƙara danna wancan na abincin da kake samu.
To kenan ba dabara bane ka kama burushi da ƙarfi ka ta gogawa.
Gaskiya ba dabara ba ce.
Kamar mutum na wankin kafet.
Ba haka, ba dabara ba ce gaskiya.
To amma to dakta, yanzu to ya kake ga wani hanyoyi kamata mutum ya bi, wato ya wani salo ya kamata mutum wato ya dinga goge haƙoran shi, ya abin da ya kama da asuwaki ne ko kuma da burushi? To ya kake ganin mutum ya kamata ya dinga sa shi a baki da ya dinga gogewa?
Yawa, kaga kamar abin nan, akwai abin da muke in aka zo ɓangaren community dentistry ko kuma irin
Wato kiwon lafiyar haƙori mai
wanda yake da alaƙa da jama'a da haka, jama'a gari.
Gama gari. Na'am.
Wato akwai abubuwan da muke ce musu oral self care devices.
Wato abubuwan taimakawa wajen kula da kiwon lafiyar haƙori.
Amma na yi wa kai, wanda mutum zai wa kansa ba sai ba.
Ikon Allah.
Kaga kamar burushi yana ciki da makilin ɗaya kenan, ko aswaki.
Asuwaki.
Sannan na biyu kuma akwai abin da muke kira floss, dental floss. Wannan kamar wani zare ne za a dinga zira shi a nan gefen.
Wato tsakanin haƙora
A tsakanin haƙora, yana ciccire irin wannan abubuwan abincin da mutum yake ya rago, irin abincin da mutum ya ci.
Ikon Allah.
Sannan kuma akwai abin da ake cewa end tufted brush. Shi ma wannan brush ne, babban burushi ne, amma shi ma wanda yake shiga tsakankanin haƙora, yana cire irin wannan abincin, kuma sannan bai da abin nan, bai da yake suna, bai da ƙarfin da zai ji wa mutum ciwo.
Mutum ciwo.
Sannan kuma akwai abin da ake kira toothpicks ko kuma wood picks, irin wannan ma wanda ake sakace da su.
Ɗan tsinken da abin Sakace baki.
Tsinken sakace. Yanzu za ga an ci gaba ma, za ga irin na roba ma ake, ba kamar na katakon nan ba, wanda idan ka caka shi da ƙarfi zai ji ma ciwo, sai dai ga jini yana fitowa ko wani abu da sauransu.
Sosai kuwa.
Sannan kuma akwai abin da ake ce masa abin nan, dental wet jet. Wani ruwa ne da ake ɗaɗɗaga shi ma a tsakiya don irin cire wannan irin abincin.
Tsakiyar haƙori.
To amma dai abin da ya kamata mutane su fi amfani da shi dama, wannan shine wannan burushin da kuma Da asuwaki.
Da asuwaki. Tunda kaga su ne dai muka fi sani wato a yau.
Yawwa.
To ya zama cewa idan mutane suka yi amfani da su ta hanyar da ya dace, wato za su iya taimakawa kansu wajen yaƙi da wannan abubuwan kenan.
Tabbas.
To wannan wato kaga ƙoƙari kenan na wajen wato ceto wanda ya fara yake da ciwon kenan na matsalar lafiyar haƙori da kuma wanda bai riga ya kamu da ciwon ba. To misali wanda ya riga ya kai wani lokaci makararre, kamar za ga kama a karkara ko kuma wani gurare, ko kuma akwai ma mutanen da mutum bai kula ba, ruwan shi da gyara haƙorin shi, za ga gaba ɗaya abubuwan haƙorin shi ba kyan gani. To irin wannan mutanen wani kira za ka yi gare su? Kuma cin kana ganin cewa idan suka ɗau, akwai matakin da za su iya ɗauka wanda za su iya wato tare wannan cututtuka da illar da suka wa kansu?
Akwai matakai dama. Ka misali kamar shi wanda baya kula da shi ta can asali ya zo ya lalace, farko zai iya fara wannan ya da yin burushi akai akai. To burushi ya kamata ma ko da mutum adi, mutum normal ya yi shi, ya kamata ya yi shi ne sau biyu a rana. Ko da kana da lafiya, to ya kamata ka yi shi sau biyu a rana. Idan ka yi shi da safe bayan ka tashi, kafin ka ci abinci ka yi shi.
Ka goge bakin.
Ka goge bakinka. Sannan kuma da dare bayan ka gama za ka kwanta, sannan sai ka yi. To shi hikimar yin hakan saboda akwai sinadarin fluoride a ciki wanda za ka ji na kashi, ina da wani ƙanshi ƙanshi haka ɗan yaji yaji. To wannan shi ke kashe wannan ƙwayoyin halittar masu Cin wannan abincin.
Cinye sauran abincin da mutum ya ci kenan.
Yauwa, eh. To idan ka yi shi da dare, hikimar yin sa da dare, lokacin da ka kwanta bacci zaka wani zai bacci na awa 8 ne, wani kuma zai bacci na awa na sama da haka, yauwa.
Eh. Eh. Sosai. Sama da haka. Ikon Allah.
Wani kuma zai na awa 7. To a wannan lokacin za ga sun cinye wannan abincin gaba ɗaya, sun gama zubar da wannan acid ɗin da ya kamata su zubar, wannan lactic acid, sannan kuma su zo su fara cin kan haƙoranka.
Su tabbas kuwa. Eh. Ikon Allah. To kaga ko sun rasa abinci, sai a haƙorin shi zai zama abincin kansa kenan.
Yauwa.
Na'am.
To lokacin ka kashe su, ko da ce lokacin da aka kashe su na wannan tsawon lokacin, kafin lokacin da aka ko da ce sun dawo da safe an kuma samun wa'insu a wajen da sassafe bayan wannan makilin ya gama aikinsa, to lokacin da safe ka ƙara yin wani.
Eh. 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 Na'am. Sosai. Eh. Tabbas kuwa.
Sannan kuma bayan duk lokacin da ka ci abinci, dama ba wai kana cin abinci suke fara aiki ba, za a ɗan samu 'yan minti 30 haka kafin su fara aiki.
Eh. Ikon Allah.
To idan ka ci abinci ka ɗan kuskure, ka kuskure bakinka, ka rage su duka, wannan ma yana da shi.
Eh, baki za ka ɗan rage su kenan. Ikon Allah.
Sannan kuma akwai abin da ake kira mouthwash, kamar su wanda wancan
Na'am. Eh. Abun goge baki kenan, abun kuskure baki?
abin kuskure baki ne, ana kuskure baki shi, wani za ka ga ana amfani da shi sau uku ko kuma sau biyu a rana.
Na'am. Eh. Sosai.
Shi ma yana taimakawa wajen wannan abun nan wanda suka tsinci kansu a irin wannan hali na da ba sa kula, sai daga baya suka dawo su kula shi.
Eh. Eh. Gaskiya. Mm.
Zai taimaka masu tare su haɗa da burushin kuma, sannan su dinga ziyartar likitansu a koda yaushe.
Eh, wato likitan haƙori kenan.
Irin bayan sati ɗaya haka su dinga zuwa suna ganin inda akwai ɗan wani abu da zai ƙara musu, sai ya ƙara musu.
Eh. Na'am. Eh.
Wannan
Ikon sannan kuma Dakta, a gurguje saboda matsalar lokaci, za ka kamar a gida, ni dai abin da na lura da shi, za ka ga mutum yana amfani da burushi, zai wato zai yi wani zai wata 6, wani zai shekara da burushi guda ɗaya. Kaga gashin burushin ma wato har ya canza. In kawai mutum magana, to ai yana ga ai burushin da ba dai a goge haƙori ba ne da shi. Shin kana ga wannan yana da wani tasiri ko kuma yana da wata illa haka?
Gaskiya yana da illa.
To.
A lokacin da kana ka fuskanci burushin ka ya fara karkarewa ko ka fara fuskanci ya fara bubbuɗewa, to abin da ya kamata ka yi a lokacin da ya ɗan bubbuɗe nan ko ya ɗan karkare, sai ka canja wani.
Eh. Eh. Sai a canza shi. Ikon Allah.
Sannan kuma duk lokacin da ka gama burushin ka, ba wai ka je ka kifa kansa ne ƙasa ba, ya kalli ƙasa.
Eh.
A'a, ka tada shi iska da shiga, in ya so su wannan ƙwayan halittar, saboda ka san asali a jikin baki za ga ko da yaushe yana cikin ɗumi, to su sun saba da zafi.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Mm. Sosai.
To lokacin da ka gama akwai wanda dole ake samun wasu, tunda kai baka iya ganin su, sai da microscope ake ganin su.
Okay. Eh, a ido bai ganin su. Sosai, abin da zai ƙara musu girma kenan.
Yauwa.
Na'am.
To lokacin da ka gama, maybe akwai wanda za a iya samun wanda za su ɗan mammaƙale a jikin haƙoranka.
Eh, tabbas kuwa.
To idan ka je ka haɗa shi da za su mutu.
Kaga in ka sa su a waje suka ɗan sha iska, wato za su ɗan mutu kenan.
Sannan kuma ka haɗa kan wani brush ɗin, misali za ka kama a gida irin gidan yau haka, za ka kowa ya gama brush ɗinsa, yaro da ba zai zo ya zira haka.
Da wani burushi. Eh. Eh. Zai je ya sa a wuri ɗaya.
To ba a so a ce ka haɗa bakin nasu kai ɗaya waje ɗaya.
Allah sarki. Eh.
Kowanne ya kalli wani daban, sannan kuma a samu iska tana shiga.
Eh.
Sannan kuma duk lokacin da ka fuskanci ya ɗan yi wannan bubbuɗe ko ya fara karkarewa, shine sai ka canja shi.
Ikon Allah. Eh. Eh, sai kai maza ka canza shi. To Dakta, a nan za mu tsaya saboda na ga lokaci ya fara mana harara. To a nan za mu dasa aya, da fatan kuma na farko muna miƙa godiya matuƙa na lokacin da ka ba mu, wato wajen raba ba mu wannan ilimi. Sannan kuma ga masu kallon mu, da fatan mun ji wannan bayani duk da dai takaitacce ne akan kiwon lafiyar haƙori da kuma yadda ya kamata a kula da haƙori saboda muhimmancin shi. Da fata za mu garzaya, wato mu san halin da haƙoranmu suke ciki don mu samu mu taimaki kanmu, mu gudu tare mu tsira tare. Muna sake miƙa godiya na lokacin da kuka bayar na sauraron wannan shiri na rigakafi tafi magani. Ni ne naku mai ƙaddamarwa, Umar Muhammad Sani, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العفو منك إلهي والذنب جاء مني. العفو منك إلهي والذنب جاء.